Ga wasu daga cikin muhimman ranaku na duniya da ake bikinsu a ranar 1 ga watan Maris. Ranar kawar da nuna bambanci ta duniya, wato Zero Discrimination Day. Wannan rana tana nufin wayar da kan jama'a game da muhimmancin daidaito da adalci ga kowa da kowa, tare da kawar da duk wani nau'i na nuna bambanci. Har wa yau ana gudanar da ranar kare fararen hula ta duniya, wato World Civil Defense Day. Ana gudanar da wannan rana don tunatar da jama'a game da muhimmancin kariyar fararen hula da kuma yadda za a kiyaye su daga haɗura da iftila'i. Kazalika ana gudanar da ranar fara azumin Ramadan, First Day of Ramadan. A shekarar 2025 watan Ramadan zai fara a ranar 1 ga watan Maris. Wannan wata ne mai alfarma ga musulmai inda ake azumi da kuma yin ibada mai zurfi. Har wa yau ana gudanar da ranar sanin kai ga masu yi wa kansu rauni, wato Self Injury Awareness Day. Wannan rana tana mai da hankali kan wayar da kan jama'a game da masu yi wa kansu rauni tare da ba da goyon baya ga masu fama da wannan hali. Ana gudanar da ranar yabo ta duniya, wato World Compliment Day. Ana gudanar da wannan rana don ƙarfafa mutane gwiwa su rinƙa yabon juna domin inganta zumunci da jin daɗin rayuwa. Kazalika ana gudanar da ranar kare dabbobin doki ta ƙasa, wato National Horse Protection Day. Wannan rana tana mai da hankali kan kare dabbobin doki daga cin zarafi da kuma inganta kyawawan halaye wajen kula da su. Har wa yau ana gudanar da ranar masu son man gyaɗa ta ƙasa, National Peanut Butter Lovers Day. Wannan rana tana murnar ɗanɗanon man gyaɗa da kuma yadda ake amfani da shi a abinci daban-daban. Kazalika ana gudanar da ranar alade ta ƙasa, wato National Pig Day. Ana gudanar da wannan rana don tunawa da muhimmancin alade a al'adu daban-daban, musamman a fannonin noma da abinci. Ranar shirye-shiryen biki ta ƙasa, wato National Wedding Planning Day. Wannan rana tana taimakawa ma'aurata masu shirin yin aure wajen samun shawarwari da dabaru don tsara bikin aurensu yadda ya kamata. Har wa yau ana gabatar da ranar farin ciki ta duniya, wato Share a Smile Day. Ana gudanar da wannan rana don ƙarfafa wa mutane gwiwa su rinƙa yin murmushi ga juna domin yadda farin ciki da annashuwa a cikin al'umma. Waɗannan ranaku suna da muhimmanci a fannoni daban-daban na rayuwa, kuma bikinsu yana taimakawa wajen wayar da kan jama'a da kuma inganta zamantakewa. Khadija Musa, MGR Broadcast.